Ko da yake yanzu mun yi rashin sa'a mu mutanen ƙarshen zamani, Allah ya kawo mu wani zamani wanda hadisai ba su da kima, ana tudda mutuncin hadisan manzon Allah, ana tudda mutuncin sahabban manzon Allah, ana tudda mutuncin magabata. Sahabi wane ƙarya yake yi, to saura ku yi kotun a ce kuma Bello ya bai ci sahabi wani ƙarya yake yi. Hikaya ce nake yi ta wasu miyagun mutane. Ku zama shaida ta, don in wani ya ce mallamin ku ya ce, ku ce wallahi ƙarya haka, ƙarya haka, bana hukin Allah kake. Hikaya ce nake, ina nuna bacin rai na ga halin da mun ka samu kanmu ciki. Allah ka tsamo mu daga cikin wannan hali, ya tsare mu daga wannan musiba. Musiba ta duniya, cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kakka sanya musibar mu ga addinin mu. To kaga wannan musiba ce ta addini. Jama'a, a ce hadisan manzon Allah ba su da kima. Mutum ya zauna bisa kujera irin zaman nan nawa da ni, hadisi kaza ƙarya ne, hadisi kaza ƙarya ne, sahabiwa ne maƙaryaci, shikenan babu wani dalili fa. Wa iyaka ya nuna shi dan iska ne. Shikenan haka ƙwaya ta nuna mai shi iskanci ne, ya nuna mai yanzu ya gama da ƴan izala, ya gama da Ibn Taymiyyah, to yanzu ya kai ga hadisan manzon Allah. Ya zaɓi waɗanda yake so, ya ƙaryata waɗanda yake so. Shegantaka yau ta wuce ga su Ibn Taymiyyah, yau ta kai ga sahabban manzon Allah. Ka diba Anas dan Malik jama'a, ku diba shekarun da Anas ya gidan manzon Allah fa. Yau Anas ko laifi yayi, mu dai in dai da gaske muke son manzon Allah, ai ba ga bakin mu ya kamata a ji laifin Anas ba. Ko Anas yayi laifi, balle mu auren mu bai da laifi ko guda. Amma ga mutum wai mai iddi'a'in kariyar manzon Allah yake yi, amma Anas makareci ne, wayannan mutane sun ci amanar manzon, sun yi kaza. To in su Anas sun ci amanar manzon Allah, yanzu kai yanzu kai kariyar manzon Allah, wa kai da haka nan? In dai waɗancan da na yi rayuwa tare da manzo Allah sun ci amma to mu yanzu ba mu da suka ga kowa. Ba wani wanda zai zo ya ce mana kariyar manzo Allah ya kai mu yadda. In dai su Anas amanar manzo Allah sun kaci. Kaga wannan musiba ce kuma babba, kuma ta fito tsakiyar musulmi, kuma musulmi ahli sunna. Eh? Ahli sunna, ko da yake shi ya ce ba ahli sunna ba ne ko? Ba ahli sunna ba ne. Yace da wuri in kace min dan shi'a ina damuwa, to yanzu in kace min dan shi'a ban damuwa, yanzu ka ce min ahli sunna shike damuna. Don haka ya nuna menene? Bai fito sarahata ya faɗi ba, amma ga mafhumin wannan magana ta me za mu fahimta? Cewa dan shi'a ne, shi'a yake yi. To don Allah kai dan shi'a mai haɗa ka da littafan mu kuma na sunna? Tunda dai da ka yi sunnar yanzu ka ce ka bari, don Allah koma can, shi'a na da littafai ko ba su da? Kawa Allah ka kawo mana littafan mu ka tai can ka samu na shi'a kai ta karatun abinka. Amma in dai ana ba da zaman lafiya, to waɗannan su ana shugabanninmu ne. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Abi Huraira, Aisha, Hafsa da duk sahabban manzon Allah jagororinmu ne. Wanda ya ce ya ci mutuncin su gaba gare mu, to wallahi bai bi a zauna lafiya ba. Wallahi bai bi a zauna lafiya ba. Eh? To. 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 To ka gani. To kai ka yadda da wannan. In ya kana ka sai ce wannan hadisin ƙarya ne. Ƙarya ne, sai yayi rantsuwa ba annabi bai faɗi haka nan ba. Da kai. Yanzu mallaman da an kai, bari mu fara tun daga mahaifi nai. Mahaifi ne ba yana cikin manyan mallaman da an kai Najeriya ba. To tun daga mahaifi ne har mallaman mahaifi ne, mallaman mallaman mahaifi ne, har zuwa ga sama, har mallaman har su Imamul duk ba su gane ba, yau shi ya gane. Yanzu ni mai ƙaramar ƙwaƙwalwa iri na, mai ɗan ƙaramin fahimta da ƙaramin ilimi, don Allah ina hankali na ka ɗaukar su Buhari ba daidai suke ba, wanga shaidani shi an daidai. Ɗan ƙwaya wanda gani wani ya turo min, ina da shi ga WhatsApp, ya ce wai ko mallam mutumin nan baya shaye-shaye. Ya ce wanda ya tako nan za mu kwantar da mu yanka shi, mu yanka shi, mu yanka. Aikin mu hankali ne. Cikin masallaci kiristoci ka iskan ma manzon Allah su yi muƙabala da manzon Allah ya bai taɓa cewa a yanka wani ba. To kai ka ce za ku yanka shi. Don haka wannan addini yake ko ɗan ta'adda ne? Ɗan ta'adda ne. Abinda ya kamata a yi mai hukuncin ‘yan ta'adda. Wannan ta'addanci ne cewa za mu yankawa ne, wanda ya zo nan za mu yanka. Kuma shi ke cewa a zo. Kuma ka ce in wanda duk ya yadda ya tako nan za ku yanka shi. Za ku har nuna yadda ya zai yanka yake yi.
Eh? Yanzu in mutum ya ƙetaro ne ya ce Bello ya bukace kaza shine nazo, sai in ce ku yanka shi. Eh? To, hadisin da ya ce haka nan kila shi bai yadda da shi ba, yana cikin hadisan da bai yadda da su ba. Ai nan ne matsalar take, duk abin da kake riƙe da shi, shi ya riga ya yi condemning ɗinsa. Nan ne matsalar take. To Allah ya shiryar da mu. Amma dai an ce za a yi zama da mallamai ko? Wasu suna cewa wai ba su goyi ba, ni kan ko alama ba alherin da ya wuce muna a yi zama da shi. Mu kan mun kagara ma ba a yi zaman ba. Domin duk wanda ke ganin wai kada a yi zama, to kamar yana shakku ne ga abin da yake bisa gare shi. Yana ganin abin da wancan takadar ne yake bisa gare kamar shi akwai kamshin gaskiya. Kamshin gaskiya ko kwatancin azzara babu tare da shi. Don haka a zo a zauna. Kuma alhamdulillah da ba Kano bace da na faɗi wata magana. Da ba Kano bace da na faɗi magana, da sai in ce in ba su iyawa a kira mu. Amma ba zan ce haka nan ba, domin Najeriya yau ban san wani gari da Allah ya albarkata da malamai, malamai na haƙiƙani, ba muna malamai ba kamar garin Kano. Don haka mu iyakan mu 'yan kallo. Ba mu ji musu tsoron komi, kun muna nan muna bi su da addu'a Allah ya ba su nasara. Faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, to Allah ka taimaki gaskiya. Allah ya ba su nasara, Allah ya sa wannan ya zan ƙarshen wannan musiba, ba wai gare shi ɗaya ba, da duk wani irin shedani iri ne mai irin wannan ra'ayin. Suna da malamai shekara nawa yana cewa a zo su ce ga su, sai ya sa ƙa'idoji. Ban zama da mutum sai in uba ne malami ne, sai in ɗan Kano ne, ɗan asalin Kano. Don Allah ku waɗannan sharuɗa addini ne? Kaga shedanci ne, kuma kai kai cewa a zo. Kasa akwai wata shekara da an ka gayyato zai zo Sokoto. Har yau yanzu an shekaru, don tun zamanin mulkin Alu ne, har yau ban hita da bakin cikin rashin bari ne ya tafi Sokoto ba. Yanzu na sha faɗi ni ce maganganu ne Allah bai sa musu albarka ba. Maganganu ne can Kano suka in banci yanzu zamanin social media da aka saka social media, ko ina magana ta ba ta zuwa. Don hakan ga mafi yawan mutanen Sokoto suna ne ma in ka ambata sai an ce wane ne shi. Don haka yanzu iri na in na zo ni aza ni ce ya ce kaza, sai a ce a kai wannan hasada ce kawai ta malamai, hasada ce. Saboda ba su jiya ba. Amma da an bari ya zo ya yi shirgi da ba da mutane sun ka jiya, to sai mu biyo baya. Sai a yi mai wankin mallama shaya. Amma sun ka ƙi bari. In an ka ce wani zai zo wa'azi a hana mai, wato tsoro ne aka yi kenan. Na rance da Allah ba shi ba, ko shedan ban gudun ya zo ya aza munbari. Shedan Iblis ban gudun ya aza munbari Sakkwato wallahi. In ya ƙare sai a biyo baya an lalata abin da ya ce. Sai a bashi amsa. Amma yanzu in lokacin nan in ka ce ya ce kaza ya ce, in banci yanzu abin ya sun ka buɗe kowa ya jiya, sai a ce ƙarya ce kake yi mishi tunda su ba su jiya ba. Shi yasa ne so ƙwarai lokacin nan, ka san lokacin nan an yi ta cewa ai tare da shi nake, saboda sun da ni a bari ya zo. Shi ɗin mi wannan cika da bacewa ba nan cikin masallaci ne, filin mushe, ai filin mushe ne yake wannan shegantaka. Yara matasa, yara matasa, matasa sabbin jini, sabbin karatu, guda nawa na aika mai takardar gayyata ya kiya. Akwai Mala Alƙasim ya aika mai takardar gayyata ya kiya. Shi Alƙasim ma har gida ya iskan mai, sai ya ce a bashi lokaci. Wai littafi ya rubuta, shi ya rubuta shi da hannu nai. Sai Alƙasim ya bi littafin ya fitar da inda abubuwan da na saba ma shari'a. Yace ya zo ya tattauna game da littafin, wai sai dai a rubuto a bashi, wai littafin da ka rubuta kuma sai a rubuta a baka tai kai nazari. Eh? Ya koma aika gayyata, sai Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, kanin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, ya ce gani. Ya buga mai waya, ya kama noke-noke, ka gaida dakta, a gaida waya gaida Dr. Sani, sai mai da abin shiririta. Kuma shi an naira cika da bacewa, duk wanda ya isa ya zo, duk wanda ya isa ya zo. Nan ba da daɗewa ba ma kafin abin ya lalace, Asadus Sunna, Musa, Sheikh Musa Asadus Sunna na Kaduna, har zaki ya ce in dai ka kai dan halabba shege kake ba, in dai da gaske dan Nasiru Kabara hake, ka fito. Ya fito.
Ya karyata magana domin ya ce shi ba dan sunna ba ne.
To ba dan Nasiru Kabara ba ne. Ya sake wani uba.
An ce in dai da gaske ɗan Nasiru Kabara ne ya fito. Ya ƙi fitowa. To yanzu dai gwamnati za ta hissai. Gwamnati za ta hissai. Don haka magana wai ka ai muƙabala ba ta taso ba. Sai an yi ta. Kaji. Ya fito da duk abin da yake gani na shubuhohi a bashi amsa. Amma kuma ya sani yanzu shi ba ahli sunna ba ne. Don haka a yi mai ahir daga sukan magabatanmu na ahli sunna da littattafanmu. Don shi wannan in bai bari ba, wannan ba karatu za a yi ba. Wannan hanyar da ya bi ita za mu bi, don muna iya binta. Kaji, to Allah ya shirya.